ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى, والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه وتابعين لهم بإحسان يوم القضاء, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 11 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445. Muna ma Allah madaukin sarki godiya da ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmidhi. Satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi na 35, babu ma jaa fi dhahika Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma za mu tashi a babi na 36, babu ma jaa fi sifati mizahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da zai mana bayani dangane da sifa na raha ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana da raha, kuma yana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zama raha. Ba so ka zama kai ko da yaushe ya zama kai you are too serious. Kun san wanda ake ce mu too serious ko? Kaga mutum kullun ko da yaushe shi a dinkime a daure, baya faraha, baya raha, baya komai. To wannan bai yi daidai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi raha, kuma yakan yi raha a tama da yaran gidan shi, ba wai sai manya ba. Kaga wanda ya raha da yaran gida, kaga zai yi da wayanda suke manya ma kenan. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن شريك عن عاصم الأحول عن أنس بن مالك، daga Anas dan Malik, Allah ya daɗe shi. Anas dan Malik mai hidima ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mai ƙananan shekaru, yana da ƙananan shekaru ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, Anas dan Malik ke ba da labari ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo yana ce mishi, ya zal udhnaini, ya kai mai kunnuwa guda biyu. Qala Mahmud ya ce qala Abu Usama, Abu Usama yake cewa ya'ani yumazihuhu, yana faɗan haka ne domin yana wato ainihi mishi raha. Manzo Allah sallallahu alaihi yana yin raha, amma duk raha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake baya kage. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗan abin da ba haka ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ba'a. Kusa akwai bambanci tsakanin raha da ba'a, ko? Menene ba'a? Na'am? Yawa, ba'a shine ka kalle mutum sai ka faɗa wani abu, kalle bakin shi kamar doki na shan miyan kubewa. Kaga yanzu wannan aka mishi ba'a kenan ko? Saboda kaga in kaga doki yana shan miyan kubewa bakin shi zai zama, kaga abin da ba zai kyan gani ba. To kana siffata shi da wani abu, ko kuma ka ce jibe kanshi kamar asusu. Kaga wannan sunan shi ba'a, ba sunan shi raha ba. Amma shi raha shine ka faɗi abin da haka ne amma kuma zai ba mutum dariya. Mun gane ai, kamar yanzu misali mutum ai kunne nawa yake da shi? Sai ya ce kalle ka mai kunne biyu. To dama kunne nawa mutum yake da shi? Biyu. Amma maza su yana faɗa ne domin raha. Saboda haka duk rahan da za a yi a dinga faɗan abin da yake shine hakan ne. Mun gane ai, ka dinga faɗan hakan ne, kada ka faɗa abin da ba haka ba. Wani yana tafiya akan mashin sai aka ce taya ka ta gaba na bin ta baya. Sai ya maza ya tsaya a gefen hanya, sai ya tuno oke taya gaba na bin ta baya, ai daidai ne kenan. Yawa, to kaga wannan raha kenan. Kaga kuma haka ne. To maza Allah sallallahu haka yake raha, baya yin wato abin da ba haka ba. حدثنا هناد بن سري قال حدثنا وكيع An Shu'bah an Abi Tayyahi an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik qala, yake cewa in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna, manzala sallallahu ya kasance so da yawa yakan yi cuɗanya da mu. Wato manzala sallallahu sai ya gansu suna zaune, sai ya zo ya zauna cikin su, sai ya gansu suna wani abu, manzala sallallahu sai ya zo ya taya su. Wato su yara ne kuma masu yi ma manzala hidima ne, amma a cikin sha'anun da ya shafe su sai manzala sallallahu sai ya shiga. Shine wato ma'ana in kana sallallahu alaihi wasallam la yukhaliduna hatta yaqulu li akhi li saghirin. Anas dan Malik ya ce ina da wani dan uwana wanda keke dan kararrami bai ma kai ni ba, yake ce mishi ya aba Umairin, ya kai baban Umair, ma fa'ala Nughair, yaya labarin Nughairu? Yana da wani wato ainihin wani tsuntsu da suke ce mai Nughair, yana wasa da shi, yana son tsuntsun, sai tsuntsun kuma sai ya mutu. Shine maza su sai ya sa mishi suna Aba Umairin. Kaman kai ne yanzu sai ka samu dan ƙaramin yaron gidanka dan shekara 4 ko dan shekara 5, sai ka ce mishi ya kai baban Musa. Zaka bashi dariya ko ba zaka bashi dariya ba? Sai ce kai ni ne baban Musa? Saboda zai ga ai yayi ƙarami da yawa. To maza sallallahu yana mushi wasa ke cewa ya Aba Umairin ma fa'ala Nughair, ya labarin dan ƙaramin tsuntsunka. Qala Abu Isa wa fiqhuhu hadha alhadith anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yumazihuhu. Abinda aka fahimta a wannan hadisin, mazala yana ƙoƙarin sa yaron yayi rahani, shi yasa yake faɗa mishi haka, yake cewa ainihin ya Aba Umairin ma fa'ala Nughair. Wa fihi, kuma a ciki dai, annahu la ba'sa ay yu'ta as-sabiyya tayra li yal'aba bihi. An fahimta a cikin hadisin cewa babu laifi yaro ƙarami a bashi wato ainihin tsuntsu ya wasa da shi. Ka samu tantabara ka ba yaronka, ko ka samu akukuturu, ko ka samu mene kuciya, wani tsuntsu dai haka a ba yaro ya wasa da shi, babu laifi. Tunda manzo sallallahu a gidan shi akwai yaro yana da tsuntsu ma har yana wasa da shi, har da tsuntsun ma ya rasu ko kuma har da tsuntsun ya mutu, manzo sallallahu yana ƙoƙarin ya sa yaron ya raha. Wa inna ma qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo sallallahu ya ce mishi ne ya Aba Umairin ma fa'ala an-nughair li'annahu kana lahu nughairun yal'abu bihi, saboda yana da wani dan tsuntsu da yake wasa da shi. Famata, sai tsuntsun ya mutu. Fa hazina al-ghulamu alayhi, yaron ya bakin cikin rasuwan tsuntsun. Fama zahahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai ƙoƙarin sa shi raha. Fa qala, yake ce mishi ya Aba Umairin ma fa'ala an-nughair. حدثنا عباس بن محمد الدوري حدثنا علي بن الحسن ابن شقيق قال أنبأنا عبد الله بن مبارك عن أسامة بن زيد عن سعيد المقبوري عن أبي هريرة، daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi, qala, yake cewa qalu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaka tuda'ibuna, ya kai ma'aikin Allah, ka kasance kana yi mana raha, wato innaka tuda'ibuna, kana wato yi mana raha sallallahu alaihi wasallam. Qal inni la aqulu illa haqqa, manzo ya ce eh tabbas nakan ƙoƙarin sa ku raha, amma ku sani duk rahan da nake ƙoƙarin sa ku bana faɗa sai abin da yake gaskiya. Kaga akwai wanda zaka ga suna ƙoƙarin sa mutane raha, to amma abubuwan da suke faɗa ba gaskiya ba ne. To wannan rahan ta fita daga wato ainihin shari'ar musulunci. Ba a yadda ka faɗa abin da ba gaskiya ba, duk abin da zaka faɗa ka faɗa gaskiya, shikenan kawai. Duk yanda zaka yi sa mutane raha to ka faɗa abin da yake na gaskiya. Kun ga Abu Hurairah suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innaka tuda'ibuna, kana sa mu raha. Manzo Allah ce eh, amma ni a raha ta bana faɗan komai sai mene, sai gaskiya. Saboda haka idan har ya zama cewa sai ka yi ma mutane raha, to idan zaka buɗe baki kai magana ka faɗa gaskiya, ka faɗa abin da ba haka ba. Idan mutum ya haka ya saba mu shari'a. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حميد عن أنس بن مالك دقى أنس بن مالك أن رجلا استحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani wato aini daga Anas dan Malik yake ba da labari yake cewa wani mutum ya zo ya nemi manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi abin hawa, shine istahmala. Faqal, sai manzo Allah ya ce inni hamiluka ala waladi naqatin, to zan dora ka akan dan raƙuma, zan samu dan raƙuma sai in dora ka akan shi. Faqal ya rasulullah ma asna'u bi waladin naqa. Ah ya rasulullah, nace ka bani abu kuma sai ka ce dan raƙuma, dan raƙuma zai hawu? Na'am, kun san dan raƙuma ai ko? Ya dan raƙuma yake? Na'am, yawa. To kaga ku abin da kuka fahimta kenan, Dan raƙuma sai kuka ɗauke shi a matsayin dan ƙararramin raƙumi. Amma shi kuma za a ce bi waladi naqatin, dan raƙuma. Akwai wani raƙumi a duniyar nan ba dan raƙuma ba ne? Eh, kaga ko mun girman dai raƙumi dan raƙuma ne, ko ba haka ba ne? Yawa, kamar mu ne a wasu ai da muke cewa mata iyayenmu ne, ko? Wasu mata, duka mata ne iyayenmu, wasu matan kai ba kai ba ne iyayensu, haka ne ko ba haka ba ne? To amma mata iyayenmu ne, ma'anan shi shine mata su suke haifan mu. Maza su sanar ce to zan dora ka akan dan raƙuma, shi zai yake tira to dan raƙuma ya za ya ɗauke ni, bayan kuma kowane raƙumi ya sunan shi dan raƙuma. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi kenan. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah shi ma sai ya ce wa hal talidul ibla illa nuqa illa nuqu. To akwai wani raƙumi ne da ba sunan shi dan raƙuma ba? Ita raƙuma akwai duk girman raƙumi sunan shi dan raƙuma, tunda raƙuma ce ta haife shi. To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi. Kaga dai yanzu manzo Allah sallallahu alaihi yana koya mana raha ko? Idan za a yi sai a yi mini, sai a faɗa abin da yake na gaskiya. Wani ya ba mu misali.
Ba kamar tatsuniya ba.
Eh, ba kamar tatsuniya ba. Idan zaka ba mutum raha to ka bashi ka faɗa abin da yake na gaskiya. Kamar misalin mi? Na'am? Ban ji ba? Kanka tun na haihuwa. Eh, to kaga ai ba a sake wa mutum kai ko? Yawa, kaga wannan ai shi ma gaskiya ne. Yawa, kaga kai kanka tun na haihuwa. Yawa. Kamar wanne kuma wani ya ba mu wani misali. Tunda yanzu mun samu misalai guda biyu, ai za mu fahimta mai ake nufi ko? Kamar wani misali kuma. Ai mai kunne guda biyu ai kai ƙofa na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Eh, ka maimaita, to ka ba mu wani wanda ba shi ba, ku ba mu misali. Wannan idan za a yi raha ya zama za a faɗi abu ne na gaskiya, kuma ya zama ba ba'a ba. Mun yi magana akan ba'a ko? Yawa, ba'a ba kyau. Manzo Allah subhanahu wataala ya faɗa Qur'ani ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku dinga wato muzanta kawunanku, kada ku dinga majuna ba'a. Kalle shi bakaza. Mun gane, sai ka aibanta shi da kabilar shi, ko ka aibanta shi da halittar shi, ko ka aibanta shi da unguwarsu, ko wani abu daban. Wannan shi sunan shi ba'a, ba'a ba kyau. Kusa akwai wanda shi in zai ma ba'a to sai in zai ba da dariya sai dai ya maka ba'a, ya faɗa wani abu wanda zai ba mutane dariya. A abin da ake so shine ka faɗa abin da yake shine daidai kuma abu gaskiya ne. Eh, wannan shi kuma ai yabo ne. Shi wannan ba kai kawo raha ba. Eh, mai magana da baki. To dama da me ake magana? Kaga da baki ake magana. To kaga shi ma wannan yayi. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت عن أنس بن مالك daga Anas dan Malik Allah ya daɗe shi. Anna rajulan min ahli al-badiya, akwai wani mutum daga cikin mutanen ƙauye, kana ismuhu Zahira, sunan shi Zahira. Shi wannan Zahira din wa kana yahdi ila annabi sallallahu alaihi wasallam hadiyatan min al-badiya, yakan zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyauta da irin abubuwan ƙauye. Idan zai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗauko irin abin da a ƙauye ake samun shi sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kaunan shi, yana son shi, kuma shi ma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai shi daga ƙauye ya zo, bayan da ya zo daga ƙauye kuma irin mutane ne da Allah ya musu halitta wanda ba kyawawa ba ne su. Mun gane ai, kusa akwai wanda shi ba kyakkyawa ba ne, zaka gani shi gashi nan dai gashi nan dai. Irin me ake ce musu? Baƙaƙe? A'a, daga zama baki sai ka zama ba mai kyau ba. Kamar me kenan? A mummuna zagi ne ai. Ku dai dan faɗa wata kalma mai dan dama dama. Titirna. In aka ce titirna me ake nufi? Baki ko? A to baki shine titirna. Me aka titirna? Okay, duk wata sifofin muni titirna ya hada su. Allah ka raba mu da titirna. To shi wannan wato ainihin sahabi wanda ake ce mazahira, to shi mutum ne wanda yake titirna, amma dai mun fahimci me ake nufi da titirna ko? Yawwa. To shi titirna ne, kuma duk lokacin da zai zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya zo manzo Allah da kyauta irin na abubuwan mutanen wato ainihin ƙauye. Kusa akwai abin da aka zo da shi daga ƙauye, ku ƴan birni ne amma sai ku ga ya burge ku, ko ba haka ba? Yanzu idan aka ɗauko randa, kun san randa ai, kun ga randa mutanen ƙauye ke amfani da shi, amma idan aka kawo shi birni sai ka ga ya zama abin shawa. Su kuma a can abu ne wanda yake common. Su in suka zo na abin da ke burge shi su ne su ga fridge ko? Su ga fridge sai ya burge su. Don ya tashi shi ma sai ya kawo manzala sallallahu kyauta Shine hadiyatan min alil badiya. Fayujahizuhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza arada ay yakhruja. Duk lokacin da ya zo ya kawo mazala kyauta, to duk lokacin da yayi nufin zai koma, shi ma mazala sallallahu alaihi wasallam sai ya yi mishi tanaji. Kun ji yanda ake yi kenan. Mazala sallallahu alaihi wasallam shi ma sai ya mai tanaji. Mutumin kauye ya tashi zuwa gidanka, ya zo maka da kuka da tsamiya da kanwa da tafasa, to kai kuma idan zai koma kai ma sai ka mishi tanaji. Mun gane, sai ka samu wata 250,000 sai ka bashi, ka ce ga wannan a hau mota. Kaga ai lafiya launi ai. Yawwa. To maza su sane kan shirya mishi shi ma idza arada ay yakhruja. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, maza su sallallahu sai ya ce inna zahiran badiyatuna wa nahnu hadiruhu. Idan kuna neman wato dan ƙauyen mu shine wato ainihin zahira, mu kuma mu ne ƴan birnin su, wato su ne wanda ba su da wayewa, mu muke wayar da su. Mazala yana faɗan haka, yana wato ainihin ƙoƙarin sa shi ya raha, ai mu ne muke wayar da ku, ku ne mutanen karkara. Kun ga wannan magana ce wacce mutum babban mutum ya faɗa mutumin karkara zai mene, zai yi murmushi. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu, kuma ya kasance mazala yana son shi. Kaga kasancewar shi titirna, kaga bata illata shi ba, ko ba haka ba ne? Kuma wannan shine abin da ake so musulmi ya zama. Ka zama kana son mutum ne saboda Allah, ba saboda abin da yake da shi ko kuma saboda halittar da Allah ya mishi ba. Wa kana rajulan damiman, ya kasance mutum ne wanda yake titirna, shine ma'anar damiman din kenan. Fa atahu nabi sallallahu alaihi wasallam yawman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wucewa kawai sai ya gan shi, wa huwa yabi'u mata'ahu, yana sai da kayan sayarwa, yana kasuwa, yana ta kasuwanci. Manzo Allah ya zo wucewa kawai sai ya hango shi. Fahtadamnahu min khalfihi wa huwa la yubsiruhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya biyo ta bayan shi kawai sai ya riƙe shi. Kun gane abin da ake nufi ai. Mutum yana can yana harkokin shi, ka biyo ta baya sai ka riƙe shi. Manzo Allah sai ya biyo ta bayan shi sai ya riƙe shi. Faqal man hadha, sai ya ce waye wannan ya riƙe ni? Arsilni, sake ni. Faltafata, kawai sai ya juya. Fa'arafa annabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana juya kawai sai ga ai manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya riko shi ta baya. Ya more ko bai more ba? A'a, sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faja'ala la ya'lu ma alsaqa dhahrahu bi sadri an-nabi sallallahu alaihi wasallam hina arafahu. Ai da ya gano manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya riƙe shi, kawai sai ya ƙara manna bayan shi da ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana so ya baya yana ta mannewa, ya ki bari manzo Allah ya wuce sallallahu alaihi wasallam. Shine wato ma'anan faja'ala la ya'lu ma alsaqa dhahruhu bi sadri an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzo Allah ya riko shi ta baya, kaga ƙirjin manzo Allah zai taba bayan shi kenan. Da ya go ya ga annabi ne kawai sai ya ci gaba da manna baya a ƙirjin manzo Allah sa. Manzo Allah ya sake shi amma yana tabi manzo Allah ta baya ta baya, saboda baya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake shi. Hina Arafa faja'ala nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, sai manzo Allah sai yake cewa ma yashtari hadha al-abd, wane ne zai sai abu a wajen wannan wanda wato ba shi da kayan sayarwa masu kyau? Faqala ya rasulullah, sai yake cewa ya ma'aikin Allah, idan wallahi la tajiduni kasidan. Sai wato ainihin sai yake cewa eh wallahi ya rasulullah, ai ba za a samu wanda wato ainihin zai siye ni ba. Wato maza Allah yana nuna shi a matsayin kaman a ce idan wannan bawa ne, wane ne zai siye shi? Idan za a siye shi sai dai a siye shi kasidan. Abinda ake nufi da kasida shine abu mai arha. Da a ce ya zo a bawa, shi wannan zahira din da ake magana da ba zai tsada ba, shine abinda manzo Allah yake nufi. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa lakin inda Allah, to ka saurara ka ji, kai ɗin nan da kake gani a wajen Allah lasta bikasidin, kai ba mai arha ba ne. Aw qala anta inda Allah ghalin, ko kuma mai ruwan ya ce manzo Allah sai ya ce mishi to ka saurara ka ji, kai a wajen Allah mai tsada ne sosai. Mun gane ai. Manzo Allah ya mai wasa yake cewa da kai bawa ne ba za ka yi tsada ba, sai ce eh da shi bawa ne tabbas ba zai tsada ba. Sai to inda yanzu ya ɗauka wasan, sai manzo Allah sai ya ga mishi abin da yake na hakika, ce to ka saurara ka ji, kai a wajen Allah kai babba ne, kai ba mai wato ainihin arha ba ne. To wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son shi, ai kaga wannan ya riga ya samu babban girma da matsayi, saboda san manzon Allah san Allah ne. In dai manzon Allah yana son ka, to Allah madaukakin sarki ma yana son ka. To kaga shi wannan ya samu wato ainihin shaida kyakkyawa. Amma dai a shahid a cikin hadisin shine raha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Saboda haka ya halatta idan kaga wani abokinka wanda kuka daɗe ba kwaɗi ba, ka biyo ta baya ka rufe mai ido. Kusa kun gane me nake nufi ai?
Ina abin da za ku ga yara suna yi, in yaro ya ga abokin shi sai ya biyo ta baya sai ya rufe mai ido ya ce wane ne? Wane ne? Ya me ma'anan wannan? Na'am? Me ma'anan shi? Kaga ma'anan shi raha ne da kuma jin daɗi. Saboda duk lokacin da ka wago sai ka ga wani ne ya riƙe ka, me zaka ji? Sai ka ji daɗi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi shi ma yayi ma wani. Manzo Allah ya biyo ta bayan shi ya riƙe shi. Da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi ne sai ya ji daɗi. Saboda haka ya halatta. Addinin musulunci ba addini ba ne kawai na kawai a zauna hakan nan, ba a wani shaƙatawa, ba a wani raha. Mun gane shi musulmi kullun rayuwar shi mai daɗi ne. Rayuwar shi rayuwa ce wacce take mai faranta rai, mai sa farin ciki. Ba a so ka zama mai faɗin rai saboda wayannan yara ne ku babba ne, saboda wayannan talakawa ne mu masu kuɗi ne, saboda wayannan talakawa ne mu masu sarauta ne. A'a, abin da ake so shine ya zama kana faran-faran da kowa. Mun gane ai, gaga mutum ka jashi ya jaka, ai wasa ai dariya a wuce, amma dai duk abin da za a faɗa, a faɗa abin da yake na gaskiya, kada a muzanta, kada a aibanta wani. Mun gane ai, wannan shine wato ainihin abin da yake na daidai. Saboda haka duk wayannan raha da ake yi babu laifi a cikin shi. Na'am, kasid shine mai araha. حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا مصعب بن مقدام قال حدثنا المبارك بن فضالة عن الحسن قال أتت عجوز إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله. وتدتيجوا itace ajuz ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai take cewa ya ma'aikin Allah, ud'u Allah ayyudkhilani aljanna, kaman addu'a Allah ya sa na aljanna. Faqal, sai manzo Allah ya ce ya umma fulani, ya ke maman wani, innal jannata, ki sani cewa ita aljanna la tadkhulaha ajuzun, tsohuwa ba ta shiga aljanna. Ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce ya ma'aikin Allah, kai mun addu'a Allah ya sa na aljanna. Kaga wannan tara bautu da rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wanda manzon Allah ya mai addu'a ce Allah ya sa ka aljanna, me ya rage kuma? Yanzu abin da ya rage kawai kana mutuwa zaka shiga aljanna, saboda manzon Allah ne ya roƙa maka. To shine ta zo ta rabautu da wannan rayuwa da ta samu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yayin da samu asa sai manzon Allah sai yake ce mata to ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. To yanzu abin yake kenan. Na'am? Kaga yanzu ai duk tsofaffin nan masallacin duk ba za su shiga aljanna ba. Duk wanda gemun shi ya bari ba zai shiga aljanna ba. Na'am? Kun haƙura ai ko? Ba haka ba ne? Allah ka yafe mana. Qala, sai wato ainihin ya ce fa wallat tabki, tana jin haka kawai sai kuma sai ta juya tana kuka. Kun ga ko ai dole ce kuka ko? Ta zo ta ce manzo Allah roƙa mata aljanna, manzo Allah ce tsofaffi ba sa shiga aljanna, sai ta juya tana kuka. Faqal, sai manzo Allah ce kai ku bita, akhbiruha, ku kuma bata labari, annaha la tadkhulaha wa hiya ajuzun, cewa abin da nake nufi shine ba za ta shiga aljanna ba tana tsohuwa. Mun gane ai me ake nufi? Sai ya ce inna Allah ta'ala yaqul, Allah madaukakin sarki yana cewa inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraba. Dan so aka tanada li ashabil yamin, saboda yan aljanna. Mun gane ai. To kaga yanzu manzo Allah sallallahu yayi mata abubuwa guda uku a lokaci ɗaya. Abu na farko shine ya sa ta farin ciki. Abu na biyu yayi mata albishir da cewa ita ya aljanna ce, kuma manzo Allah ya mata addu'a da shiga aljanna. Kaga wannan ta ci riba da rayuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato manzo Allah sai ya ba da labari cewa abin da yake nufi shine idan mutum zai shiga aljanna to kera shi ake yi. Mun gane ai. Kun ga ai Allah subhanahu wataala sai yake cewa wa furushin marfu'a, ko? Furushin marfu'a su ne matan aljanna. Sai Allah ya ce inna ansha'nahunna. Allah ya ce mu muka kera su insha'a, kerawa. Yanzu idan Allah ya kera abu kuma ya kera shi ya keru, ya kai ganin kiran za ta zama? Yanzu baka ganin ko mai gini ne ya zo kyankira gini inda ya kware, ya kake ganin gini yana zama? To ina kuma ga a ce abin da Allah madaukakin sarki shi yayi da kanshi. Allah ce inna ansha'nahunna insha'a, kuma sannan faja'alnahunna abkara. Duka duk matan aljanna dukan su ƴan mata ne. Su waye ƴan mata? Su ne ƴan yara yaran mata ai ko? Kaga babu tsofaffi kenan. Kuma uruban, Dukan su tsare kun juna ne, duka matan aljanna tsare kun juna ne. Mutum zai shiga aljanna za a bashi mata da yawa, amma duka babu uwar gida babu, amma dukan su duk tsare kun juna ne. Kaga wannan ai ni'ima ne, ko ba haka ba ne? Allah ce urban atraban. To manzo sallallahu alaihi abin da yake so ya nuna mata shine wato ainihin ba a shiga aljanna da tsufa. Saboda haka duk yanda kuke ganin mu ɗin nan duk ba haka za mu shiga aljanna ba insha Allah. Dan mutum zai shiga aljanna, manzo sallallahu alaihi ya tabbata a hadisi cewa za a yi mishi halitta ne irin halitta ta farko da aka yi ma babanmu annabi Adam. Tuluhu 70 zira'an, yana da tsawon zira'i 70. Kusan tsawon zira'i 70 ai. Yawa, wannan shine zira'i. To a so 70 ya huya ganin tsawon shi zai zama? Na'am? Ya kai falwaya. To kaga ku yanzu abin ya baku dariya saboda kuna ganin kamar tsawon yayi yawa. To amma aljanna ce tana da girma sosai. Mun gane ai, an tanaji abubuwan jin daɗi sosai. Saboda haka dole a yi ka zama kana da girma yadda zaka more yadda ya kamata. Ba kamar a duniya ba ne kaga mutum yana da kuɗi sai ka gan shi shi ba abin ka sa bulala ma ka zane shi ba. Ka gan shi dan kararrami kuma sai kuɗi bayan da zaka yi da shi. A aljanna Allah subhanahu wataala zai yi kowa da girma sosai yanda zaka more yadda ya kamata. Haka kuma mutum ma wuta zai shiga, Allah ya tsare mu, shi ma sai an mai halitta yayi girma sosai yanda wuta za ta ji daɗin cin shi ta kona shi. Allah subhanahu wataala ka tsare mu. To wannan shine wato ainihin ƙarshen babi da yake karantar da mu akan abin da ya shafi wato ainihin raha ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka raha babu laifi, asali ma abu ne wanda ake so, yana da kyau ya zama cewa ana raha, kuma kowaye ana yin raha da shi, ba wai zaka zauna ba ne ka dinga nuna faɗin rai da kuma jiji da kai. Wannan ba sunna bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi na 37, babu ma jaa fi sifati kalami rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi shi'r. Babin da zai mana magana dangane da siffar maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da waƙe. Kun san akwai abubuwa guda biyu, akwai abin da ake ce ma waƙa, akwai abin da ake ce ma waƙe. Mun gane ai. Idan aka ce waƙa, waƙa ita ce dai waƙa dai da muka sani, ai kowa ya san waƙa a nan. Amma idan aka ce waƙe, menene waƙe? Na'am? Menene bambanci tsakanin waƙa da waƙe? Ai na ga kamar da Hausa ne ai ko? To meye tsakanin waƙa da waƙe? Na'am? Wannan da yawa, wannan kaɗan. Wanne ne da yawa a ciki? Waƙe shine da yawa, shi kuma waƙa shine kaɗan. Ya waƙe yake? Na'am? Oke, waƙe ba kiɗa, shi kuma waƙa fa? Oke, shi waƙa da kiɗa. Yawa, to dama dama wannan. Waƙe shine wato wanda ake bin shi da wani abu, ko a daka wani abu, ko a hura wani abu, ko a ja wani abu, ko a buga ganga, ko ma menene dai, inda ya zama akwai ganga. In nace ganga duk kun fahimci me nake nufi ai. Shine kalangu, shine ganga dai, ko ma dai menene da ake duka ɗin nan, ko ake hurawa, ko ake kadawa, ko ake bonsawa, ko ma menene. Wannan shi ake ce ma waƙa. To ita waƙa, ko me aka faɗa a cikin waƙa, ko mene aka faɗa a cikin waƙa ba kyau. In dai waƙa ne, in dai an haɗa da ganga, wani zai ce ai abubuwan da ake faɗa masu kyau ne, abubuwan da ake faɗa masu kyau ne, to amma kuma kiɗan da ake ya lalata shi. Koko ne aka zuba a kofi, sai kuma aka ƙara ɗauko wani kofi cike da giya sai aka haɗa, kokon zai shawu? Kaga koko ya lalace. Yawa, to duk ko me aka faɗa a cikin waƙa, in dai an haɗa ta da kiɗa, to shikenan wannan wato ainihin waƙan ta lalace. To kuma wannan magana ce wacce take da faɗin gaske. Me yasa take da faɗin gaske? Saboda wani industry ne mai zaman kanshi, abin da ya shafi waƙa, kuma sannan kusan kowa victim ne, babu wanda abin bai taba ba. To wannan da dama dama kenan. Akwai wanda su kuma sun lashi takobi saboda wakan ta zama musu shago, ta zama musu kamfani, hanya ce ta samun kuɗi. Wani shi kuma wakan ma da yake ya ɗauka ibada ma yake, kamar yadda in ka buɗe Alƙur'ani kana karantawa, kana sa ran cewa kana ibada kana samun lada. Wallahi akwai wanda yanzu waƙa yake amma shi ya ɗauka ibada yake. Kuma haka malamai watakila suka gaya mishi malaman shi, kuma shi ya ɗauka abin da yake, ko kuma haka jahilcin shi ya bar shi a ciki. To kuma magana akan waƙa magana ce wacce take mai faɗin gaske.
Allah subhanahu wataala tun a farkon, tun a cikin suratul Tauba da Allah yake magana wa adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hasbuhum wa la'anahum Allah wa lahum azabun muqim. Ibn Qayyim Jawziya ke cewa wannan azabun muqim din da Allah yake faɗa azaba ce ta rayuwar duniya, saboda ai azaba da za a musu a lahira gashin an faɗa azabu jahannama khalidina fiha, sai Allah kuma ya ce walahum azabun muqim. Me yake nufi da azabun muqim? Shine wa'inda Allah subhanahu wataala ya jarraba zuciyarsu da munafunci da kuma sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ibn Jauziya yake cewa duk wanda ya zama cewa waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe suna natsar da zuciyar shi, to Allah subhanahu wataala ya fara yi mishi azaba ne tun a duniya, saboda a cikin waƙa da kiɗa babu natsuwa a cikin zuciya. To amma sai zuciyarka sai ta fara natsuwa da shi, to yanzu kai ka fara samun azaba tun a nan rayuwar duniya kafin ka je lahira. Saboda me? Allah ya ce abin da ke natsar da zuciya abu guda ɗaya ne, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To kai kuma sai ya zama cewa ka fara samun wato ainihin natsuwar zuciya da waƙa. Yace wannan azaba ce da Allah subhanahu wataala yake ma mutane a duniya. Kuma yake faɗa cikin littafin Ighathatul Lahfan yake cewa tumbitun nifaq, duk wanda yake sauraron waƙa to wannan wakan za ta tsiran mishi da munafunci a cikin zuciyar shi. Kun san munafunci kala biyu ne, akwai nifaqul i'tiqadi, akwai kuma nifaqul amali. To ɗaya daga cikin biyun jin waƙa sai ya haifar maka da su. Daga ƙarshe zaka fara daga amali, wata rana kuma sai ka koma itiqadi, kaga mutum ya zama munafiki kenan. To kaga ko waƙa bata yi maka komai ba maka wannan, kaga ta yi maka inna illa ta gama. Tare da cewa akwai malaman da aka samu a da a tarihi wayanda suka yi ƙoƙarin justifying abin da ya shafi waƙa, kamar Ibn al-Qayyim, a ce abin ba Ibn al-Qayyim ba, afwan, Ibn Hazm a cikin littafin shi al-Muhalla yayi bayani. Wannan ga karanta bayanan da Ibn Hazm yayi, babban abin da zaka fahimta shine hujjoji ko kuma dalilai ingantattu akan abin da ya shafi haramcin waƙa ba su je mushi ba. Wannan shine abin da zaka bayar. Saboda abin da sa na kawo wannan, saboda wani zai ji wannan bayani sai ya ce to ai Ibn Hazm ya ce kaza, an samu wasu malamai da suka yi magana, amma duk in ka duba hujjojin, saboda ita shari'a musulunci abin da ake kallo shine ana kallon wato abin da ya shafi hujja ne, ana kallon dalili ne, ba wane ya faɗi magana ba shi ba ne shari'a musulunci. Abin da ake kallo shine dalili. Shari'a musulunci kuma shine alqur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da aka samu a cikin alqur'ani shine waƙa haramun ne. Allah ya faɗa cikin suratul Luqman, wa minan nasi may yashtari lawal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi wa yattakhidha huzwa wa ulaika lahum azabun muhin. Kuma mafi yawan masu fassara alqur'ani, duk wayanda suka fassara alqur'ani wanda sai duniya ta san da cewa wayanda mafassara alqur'ani ne, babba a cikin su wanda yafi kowa tafsirin alqur'ani a duniya kaf shine Abdullahi ibn Abbas, wanda ake ce muhibrul umma, wanda ko habrul umma, wanda kowa ya yarda cewa yafi kowa a cikin sabon manzo sallallahu alaihi wasallam ilimi, yafi kowa tarin ilimi, kuma shine wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a ya ce ya Allah, Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, ya Allah ka bashi fahimtar addinin musulunci kuma ka bashi fahimtar tafsirin alqur'ani. Akwai wanda zai kai shi sanin tafsirin alqur'ani? Babu. To da ya zo ya ce lahawal hadith dake cikin wannan ayar na suratul Luqman waƙa take nufi. Wa minan nasi, daga cikin mutane, mai yashtari lahawal hadith, akwai wanda suke wato ainihin siyan lahawal hadith, waƙa kenan, li yudilla an sabilillah, dan su bace daga hanyar Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi, wa yattakhidha huzwa, suna ɗaukan abin ya zama izgili. Allah ya ce ulaika lahum azabun muhin, wannan suna da azaba wacce take ainihin mai radadi. Kuma ba wai Abdullahi ibn Abbas ba ne kadai ya fahimci cewa lahawal hadith yana ɗaukan waƙa ne. Mujahid dalibin shi, al-Imam Tabari, kowa san wane ne Imam Tabari, ka duba tafsirin shi, shi ma abin da ya ce kenan. Al-Imam Hasan al-Basri, kowa san Imam Hasan al-Basri, abin da ya ce kenan. In ka duba Nail al-Awtar na Imam Shawkani, shi ma bayanin da yake nan. Kuma a cikin sahabbai ba shi kadai yake da wannan fahimtar ba. Abdullahi ibn Mas'udin shi ma fahimtar da yake nan. Sahal ibn Sa'ad Sa'idi fahimtar da yake nan. Abu Huraira fahimtar shi kenan. Ali ibn Abi Talib fahimtar shi kenan. Anas ibn Malik fahimtar shi kenan. Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fahimtar ta kenan. Kana ganin a duniya akwai wanda zai fahimci Alqur'ani sama da wa'annan mutanen? To abin da suka ɗauka da lahawal hadith shine wato ainihin waƙa, kuma suka ce abin da yake nunawa yana nuna wato ainihin haramcin shi. Imam Qurtubi, kowa ya san wane ne Imam Qurtubi. Duk wani tafsiri na Alqur'ani a duniya kakaf sai dai ya zama kanin tafsirin shi. Shine tafsiri na farko da aka fara rubuta a duniya, kuma shine tafsiri wanda yake da wato ainihin manhaja ta Ahlus sunna cikakka, tafsiri da malamai kowane malami ya sallama mishi akan abubuwan da yake faɗa. Shi ma da ya zo fassarawa abin da ya ce lawul hadith shine abin da ake nufi da shi shine waƙa. To kaga wannan duk abubuwan da yake nuna mana, yana nuna mana cewa wato ainihin waƙa da aka sani wacce take da kiɗa da bushe-bushe da taɓe-taɓe da wane da wane ba shi da kyau. Sannan suka ƙara kawo hujja da aya Qur'ani da take magana a cikin suratul Isra'i, da Allah ke cewa wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytan illa ghurura. Lokacin da shaytan wato Allah subhanahu wataala ya kore shi, sai Allah yake magana wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, duk wanda ka samu dama ka zamar da shi da sautinka, ka zamar da shi. Jumhuru ulama'ut tafsir, jumhurin malaman tafsiri na duniya suka ce abin da ake nufi da sautin shaytan a wannan ayan shine kiɗa da waƙa. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, kuma duk wanda zai fassara maka bi sautika ba wani abu da zai iya kawowa wanda ilimi da hankali zai ɗauka, sai dai ya kawo abin da ya shafi wato ainihin waƙa. Kuma haka wallazina la yashhaduna zura dake cikin suratul Furqan kenan ko, wallazina la yashhaduna zura wa idha maru bil laghwi maru kirama. Idan ka duba tafsirin Ibn Kasir, Imam Qurtubi, Imam Tabari, Mujahid, duk sun tafi akan cewa abin da ake nufi da azzur a nan wajen shine waƙa. Kuma Allah yana faɗan siffofin bayin Allah mai rama ne, wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama wal ladina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Allah ya lissafo siffofi guda 17, a cikin siffofin shine ce wal ladina la yashhaduna zura wa idha maru bil lagwi maru kirama. Bayin Allah mai rama ba sa jin waƙa. Mun gane ai wannan aya ita ma abin da take magana kenan. Kuma ɗalibin Abdullahi ibn Abbas Ikrama, Allah ya daɗe shi, abin nan yana daga cikin wato tabi'ai, yake cewa ayan da take ƙarshen wato ainihin suratul najmi, ayoyin nan da Allah yake cewa afa min hadhal hadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samiduna. Samiduna ɗin nan mawaka ne. Yace wannan samiduna din haka Abdullahi dan Abbas ya fassara musu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce samidun ana nufin mawaka. Shi yasa ma Allah yake mamaki, afa min hadhal hadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Duka wannan ayoyin suna magana ne akan cewa wato ainihin ba kyau. Kuma sannan a imma malaman mazhaban nan guda huɗu, Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, dukansu sun ittifaki akan cewa waƙa da kiɗa haramun. Ba ko ɗaya a cikinsu da aka samu saɓani akan cewa ya ce ba kyau. Kuma hadisi ya inganta na manzo Allah sallallahu alaihi ingantacce, manzo Allah sallallahu yake cewa inna Allah harrama an ummati al-khamr wal maisir wal kuba. Allah madaukakin sarki ya haramta ma al'umma ta giya da caca. Wannan kuba din shine kiɗa. Allah subhanahu wataala ya haramta mana, ya haramta. Manzo Allah sallallahu kuma ya faɗa a wani hadisi ingantacce yake cewa sautani mal'unani, akwai sauti guda biyu Allah ya tsine mu wannan sautin duk inda sautin suke. Sai maza ce sautu mizmarin, sauti na kiɗa da waƙa, inda ni'ima, a lokacin da bawa ya samu ni'ima. Duk wanda Allah ya mai ni'ima sai ya kunna kiɗa ko ya kunna waƙa, to wannan kiɗan da wannan waƙan Allah ya tsine mu wannan sautin. Mutum ya yi aure sai ya kira mawaki, mutum zai yi suna sai ya kira mawaki, ko wani abu na farin ciki ya kama shi sai ya kunna waƙa. Sannan kuma wa sautu waila abdin musiba, sai kuma sautin bawan da musiba ta fada mishi ya fitar da wato ainihin sauti. Hadisai suna da yawa su ma akan haka. Wannan na kawo mana kaɗan ne saboda akwai wanda yanzu shi a zuciyar shi ma bai ma san cewa waƙa ba kyau ba, saboda yanda aka yi ƙoƙari da ƙarfi da yaji da dubara da wayau aka mai da kowa illa man rahima rabbi mawaka. Yanzu wanda bai taba jin waƙa a nan masallacin ba, wala ba su kai mutum 10 ba. Bai taba jin waƙa ba a nan masallacin, ba su kai mutum 10 ba. Na? Kowa ya taba ji? Allah ka yafe mana. To amma yanzu a kowa yana da waya a nan masallacin. Yanzu duk wanda aka samu wayar shi akwai waƙa a ciki, to ba zai tafi da wayar shi gida ba, yau wayar shi a nan za ta kwana. Wayar mutum nawa za su kwana a nan masallacin? Wanda wayar shi ya tabbatar da cewa tun daga farkon ta har ƙarshe babu waƙa ko ɗaya a ciki, shi kaɗai ne zai tafi da wayar shi gida. Mutum nawa ne za su kwana? To ai kai wannan ai ba ta cikin wayoyin da ake magana ai.
Wanda yake da waya irin wannan ba ta da waƙa ko ɗaya a ciki tun daga farkon ta har ƙarshe a nan masallacin, yana da wahala ka iya samun mutum na mutanen da suka kai 20, ko ba haka ba ne? Zaka samu one way order order, idan bai sa waƙa ta 'yan soyayya ba zai sa waƙa ta 'yan siyasa, idan bai sa waƙa ta 'yan siyasa ba zai sa waƙa ta 'yan asharalle, in bai sa ta 'yan asharalle ba zai sa ta shata, ko ba haka ba ne? In bai sa ta shata ba zai sa ga sunan dai kala kala. Allah subhanahu wataala ka yafe mana, amma dai ba kyau ba kyau. Wannan shine saboda dalilin da yasa na kawo inda, saboda akwai wanda zaka ga wai har A ake ba su, ana kai su kafafen watsa labarai, suna ƙoƙari su kafa su kiyaye su kuma yi defending din muradun waƙa kan cewa ai ba abin nan abu ne wanda yake da kyau kaza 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 da sauransu. Kuma wallahi tallahi babu kyau a cikin shari'ar musulunci. Wani ma shi sana'a shi kenan. Saboda haka duk wanda zai taba wannan to fa sai inda ran shi ya kare. Shi kuma wani ya ɗauka ma addini yake yi, saboda yana ganin ai kalamun da yake faɗa watakila yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ko yana yaban sabo, to waye ce sai ka buga kiɗa? Mun gane ai. Wannan shine waƙa kenan. To amma kuma akwai waƙe. Shi kuma waƙe shine a zauna a raira amma ba tare da an buga ganga ba, ba tare da an busa wani abu ba ko an kada wani abu. Mun gane ai. A'a, shi kawai waƙe ne ake zama ai. Ko mu a ƙasa Hausa ai akwai masu yin waƙe ai ko? Akwai wanda zai zo ya ce, ku bani misali. Eh, ku bani misalin waƙa shi yawa. Kaga ya ce ta taho ta ɗauka sarki mai hawa da dubun dawakai, mai dubun matsara a ɗaki, kuma inda ma tafi auki bata bar mai fanko mara kabo ba. Na manta da yanda ya waƙa, amma dai kaga wannan waƙe ne ai. Ko kamar inda ya ce talauci mutum ne baki gajere mai gizo da dogo da bulle da annakiya, in ta kama yaro takan tankwara shi ta maishe shi tsoho da ƙarfin tsiya, in ta kama tsoho takan ƙarasa shi ya bushe ya tsarke kamar tsarkiya, mutum mai mutunci idan ya talauta ta maishe shi mugun da ba gaskiya. Kaga wannan waƙe ne ai, kuma abubuwan da ya faɗa haka ne, ko ba haka ba ne? Yawwa. To amma kaga ai bai buga komai ba, kuma abubuwan da ya faɗa haka suke. To wannan waƙe duk inda aka yi shi, in dai ba an faɗa maganganun da suka saba ma shari'a ba, wannan shari'a ba laifi akan shi. Mun gane ai. Saboda haka waƙe, duk wanda zai waƙe yayi waƙe, ya kuma faɗa abubuwan da ba su saba ma shari'a ba, ya halatta. Waƙa kuma a yi ƙoƙari a batta. Mun gane a rage, a fara da ragewa, ana yi ana gogewa, ana ragewa, daga ƙarshe shi ne wata rana sai kaga Allah ya taimake ka kai shekara 5 baka saurari waƙa ba. Saboda kada ka je ranar alkiyama ka shiga cikin sahun wa'inda wato ai Allah subhanahu wataala ke cewa minan nasi may yashri nafsahu may yashtari lahu wal hadith yudilla an sabilillah. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan babin da yake gaban mu da za mu magana akai, duk abin da kuka ji an faɗa a cikin shi ba ana magana akan waƙa ba ne, ana magana akan menene? Ana magana akan waƙe. Mun gane ai. Shine ke cewa babu ma ja'a fi sifati kalamin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi shi'in. Wa alaikum salam. To tafi malamai sun yi maganganu akan shi saboda aya da take magana akan la yasma'una illa buka'an wa tasdiya, ayan da take magana akan masu bauta a cikin coci, babu abin da suke sai buge-buge da tafe-tafe, ka fahimta ai. To malamai suka yi magana akan shi, amma dai akwai majal na shari'a da aka tsitsince wanda ake iya samu, ana iya dagawa mata kafa su irin wayannan abubuwan na al'adun nasu, ka fahimta ai. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة, daga Aisha Allah ya daidaita, qalat take cewa qila laha, an tambaye ta hal kana nabi sallallahu alaihi wasallam yatamathalu bi shay'in min ash-shi'r, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi jawo wato magana, shine tamthil, wato ka janyo hujja ko kuma ka ba da kai karin magana, masal kenan. Manzo Allah yakan yi karin magana da wani abu na waƙe. Qalat tace kana yatamathalu bi shi'r ibn Rawaha, manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi karin magana da waƙan Abdullahi ibn Rawaha. Kusa Abdullahi ibn Rawaha ɗaya ne daga cikin masu yi ma manzo Allah sallallahu alaihi waƙe. Zamu lissafo sunan su kafin a gama babun nan ɗaya bayan ɗaya, za ku ji sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke wa manzo Allah waƙe. Wa yatamathalu bi qawlihi, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi karin magana da faɗin Abdullahi ibn Rawaha da yake cewa wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi, wanda baka ba guziri ba yakan zo maka da labari. Manzo Allah sallallahu ya tura 'yan sako ko kuma ya tura mayaka ko ya tura sariya aje Abin nan. To maza sallallahu idan ya ji shiru labari bai zo ba, to sai ya shiga cikin shauƙi, waye zai kawo mai labari? To akwai wata waƙa da wato ainihin Abdullahi bin Rawaha yayi, yake cewa wa yatika bil khabri ma lam tuzawwid, wanda ma baka ba guzuri ba kana zaune zai kawo ma labari, bi ma'ana a kyauta haka kurin wanda ma baka aika ba zai zo ya kawo maka labari. Kaga wannan waƙe ne amma ya zama karin magana. Mun gane ai, kamar mu misali a Hausa ai kaga muna da karin magana ai ko? Kuma ni misalin karin magana. Ba wanda ba ku fahimci me ake ce karin magana ba? Na'am? Ban ji ba. Daga nesa kaga dariya a biya ta? To ai ni ba ma taɓa jin wannan ba. Yawwa, mumtaz. Daga ganin biri yayi kama da mutum. Ba wasa suna faɗan wannan ba? To ai duk wani mawaƙin Bahaushe idan ka kalli waƙan shi zaka ga ai waƙoƙin da yake karin magana ne cike da su. Ko ba haka ba ne? A biri yayi kama da mutum. Kaga ai biri ba mutum ba ne, mutum ba biri ba ne. Amma dai karin magana ne. Idan mutum misali aka zo aka ce ai wanda ya ɗauka kayan nan wane ne ya sace kayan, ce okay biri yayi kama da mutum. Kaga karin magana ke. To shine manzo Allah sallallahu alaihi shi ma yake yi karin magana. Duk lokacin da ya tura ɗan sako ba su dawo ba, sai ya ce wa yatika bil akhbari ma lam tuzawwidi, wanda ma baka ba guziri ba, ba wanda ba shi ka aika ba, kana zaune za a zo a kawo ma labarin halin da suke ciki. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان بن الثوري عن عبد الملك بن عمير قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة. دقى أبي هريرة الله ددشي قال yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna asdaqa kalmatin qalaha ash-sha'iru, mafi gaskiyan magana da mai waƙe ya faɗa kalmatun labidin, shine maganar da Labid ya faɗa da yake cewa ala kullu shay'in ma khala Allahu batilu, duk wani abu da ba Allah a ciki wannan abin lalatacce ne. Wakada Umayya ibn Abi Salti ayyuslima, sai yake cewa Kiris ya rage da Umayya ibn Abi Salti ya musulunta, saboda wannan magana ce wacce tana cike da tauhidi. Ala kullu shay'in ma khala Allahu batil, duk abin da babu Allah a ciki wannan abin lalatacce ne. Magana haka take ko ba haka take ba? Haka take. Kuma zaka ga a kowane yare wanda ya kware a yaren idan yana magana, in ya zama cewa kawai ya fuskanci yaren ne, zaka ga yana ma maganin shi kwalliya da ado da waƙen masu irin wannan yaren. Haka ne ko ba haka ba? Zaka ga mutum yana magana da turanci, zaka ga yana kwatin din mawaƙan turawa, yana cewa mawaƙi kaza ma ya ce kaza. Idan mutum yana magana da larabci, zaka ga yana kawo magana sai Antara ibn al-Imrul Qais al-Mutanabbi, ana kawo maganganun su. Shi yasa bayan da za a kai adab na larabci face sai ka zo cikin shi'irul jahiliya, saboda a nan ne za a samu tsantsan larabci da ake koya. Sai za ga ko kalmomin larabci in za a fassara sai an kawo wani shi'iri. Haka ne ko ba haka ba ne? An wato ainihin fassara da su. To wannan shi kuma da ya tashi magana sai ya faɗa magana wacce take cike da tauhidi, yake cewa ala kulli shay'in ma khala Allahu batilu, shine yake cewa wannan maganan Kirista sa ya wato ainihin musulunta. Amma sai dai shi ya zo ya yi zamani da manzo sallallahu alaihi amma bai musulunta ba. حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن الأسود بن قيس عن جندب بن سفيان البخلي قال أصاب حجر أصبع رسول الله صلى الله عليه وسلم قدميه. Yake cewa asaba hajrun, wani dutse ya samu usbu'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadamiyat ko wani dutse ya zo kawai ya fado kan yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawai ɗan yatsun suka fara fitar da jini, ɗan yatsun kafa kenan. Faqal, sai ya ce hal anti illa usbu'un damiyat, shin ke wani abu ne face dan yatsu wanda ya fitar da jini? Wa fi sabilillahi ma laqiti, wannan ba wani abu ba ne inda ya same ki a hanyar Allah. Wayannan kalmomin hal anti illa usbu'u damiti, wato kalmomi ne na shi'ir. Duk da kun san shi'iri yana da mustaf'ilat ko akwai fa'ulun, mufa'ilun, mutafa'ilun, mustaf'ilun, suna nan da yawa wanda suka yi abin da arudi sun sani. To wannan baitin ya kakkare, amma dai shi'iri ne ba nasari ba ne. Hal anti illa usbu'un damit wa fi sabilillahi ma laqiti, wato shin ke wannan ba wani abu ba ne sai ɗan yatsu da suka fitar da jini, dan ɗan yatsa kuma ya fitar da jini a hanyar Allah, wannan ba wani abu ba ne. Manzo Allah sallam yayi shi'iri a wannan wajen, wato bi ma'ana yayi waƙi. Haddathana bin Abi Umar qala haddathana Sufyan bin Uyayna عن الأسود بن قيس عن جندب بن عبد الله البخلي نحوه. شيما ya rawaito irin wannan hadisin. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان الثوري قال أنبأنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب daga Bara dan Azib Allah ya daɗe shi qala yake cewa qala lana rajulun, wani mutum yake ce mana afarartum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya aba Umara, shin ya kai Bara bin Azib kana daga cikin wanda suka gudu suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je yaƙin Uhud? Kusa yaƙin Uhud ai wato mun yi bayani akan yaƙin Uhud yanda sahabbai suka juya suka ruga ko? Sai yake cewa shin kana daga cikin wanda suka gudu? Fa qala la wallah, ya ce a'a, ma walla rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai juya ba, walakin walla sar'anun nasi, sai dai akwai wasu gungu na mutane da su suka juya. Talaqatuhum Hawazinu bin nabli ko yake cewa Hawaziyawa su ne suka ritsa su da harbi, wato Hawazin su ne suka zo suka ritsa su da harbi. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala baghlatihi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan alfadarashi, shi bai juya ba. Wa Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib akhidhun bilijamiha, Abu Sufyan shi kuma yana riƙe da wato ainihin linzamin wannan wato ainihin wannan alfadarin. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kuma manzo Allah yana cewa, wato an zo yaki ne, ba yaƙin Uhud ba, yaƙin Hunain, lokacin da aka juya aka gudu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya tafi ya bar shi. Su kuma kafiran dama babban burinsu shine suna so ne su ga waye manzo Allah, dan ba su ma san shi ba, suna so su ga wane ne shi sannan sai su kashe shi. Shi kuma manzon Allah bai juya ba, ana gudu yana ƙara tafiya, yana kuma shiga cikin su, kuma ya kul ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Manzo Allah cewa ni ne annabi babu ƙarya a ciki, kuma ni ne dan Abdul Muttalib. Kun ga wannan shi'iri ne ai ko? Anan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabi babu ƙarya kuma ni ne dan Abdul Muttalib. Kuma suna so su kashe shi, to gashi su gane shi. Malamai suka ce wannan hadisi yana karantar da abubuwa da yawa. Abu na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi shi gaba ɗayan shi jarumi ne. Mun fahimta ai. Sannan abu na biyu, a ka'idan Balarabe baya hawa alfadari sai wato a lokacin da ake cikin annashuwa da nishadi da kwanciyar hankali. Lokacin da mutum zai fito ran gadi ko zai fito wani fita na musamman, za a je a huta, za a shakata, to sai ya hau alfadari. Amma in dai yaƙi za a je, to sai dai a hau doki ko a hau raƙumi ko a hau jaki, amma ba dai a hau alfadari ba. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya hau alfadari? Saboda tsabagin sakancewan shi da Allah madaukakin sarki. Ya sakankance cewa Allah zai kare shi kuma babu abin da zai faru. Shi yasa ma lokacin da kowa ya gudu, shi sai ya ki guduwa. Lokacin da ake neman shi sai yake gaya musu annabiyyu la kadhib, annabi na Abdul Muttalib, ni ne annabi babu ƙarya, me nema na ya gane ni, gani nan ni ne annabi kuma ni ne dan Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisin yana karantar da mu shi, yana karantar da mu cewa jika dan kakan shi ne, kaka baban jika ne. Kun gane wannan ai? Ba ku gane ba. Idan lokacin da ake maganar iyayenka, to iyayenka kakanninka ma iyayenka ne. Wanda ya haifi babanka babanka ne. Ba babanka ba ne? Wanda ta haifi babanka ita ma babarka ce. Saboda haka su ma iyayenka ne, kuma ya halatta ka kira kanka da sunansu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga sai ya ce ana man annabi na Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne. Tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da Abdul Muttalib ai akwai baba. Haka ne ko? Manzo Allah sai ya cire sunai. Saboda haka kakanka babanka ne. Lokacin da kake ma iyayenka addu'a dole ka makakanninka addu'a. Lokacin da aka ce ka zaka iya ma iyayenka sadaqatu jariya, to zaka iya makakanninka. Allah ya sa mun gane wannan. Amma shahid a cikin hadisin shine shi'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga yayi waki. Lokaci yayi? Ba za mu iya gama babin ba ko? To sai mu tsaya a nan. Idan Allah subhanahu wataala kai mu sati mai zuwa sai mu karasa. Na'am. Eh. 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 Kace mene afwan?
Eh. Insha Allah. Eh, magana kauri sai mun je can. Eh, idan muka je can sai mu ga wani irin kauri za a mana. Tsawo dai gashi nan mun ji a hadisi ko? Tsawo gashi dai mun ji a hadisi ko? Yawa, to kauri ka bari kai dai kawai yanda za ka kai ƙoƙari ka shiga aljanna. Yawa, Allah ya sa mu dace. Insha Allah inda ka shiga aljanna to magana ta kare. Maganar tsawo da kauri duk za mu gani a can. Allah ka sa mu shiga aljanna. Na'am. Wa alaikum salam. Eh. Eh.
Wani ma ana
Eh.
mata sukan ɗan kaɗa kore haka.
Eh.
Ya halaccin wani?
Eh, wato abin da ke faruwa ko malamai da suke magana akan taro na mata zalla, idan ka kalla sharuɗan da aka sa a ciki na shi taron, zaka fahimci daga ƙarshe dai abubuwa ne wanda ba za a cika ba. Tabbas akwai rangwame da aka yi akan abin da ya shafi idi da kuma taro na mata na biki wanda mata suke zalla a wajen da suke, babu namijin da zai wuce, babu namijin da zai shiga. To yanzu haka zai yiwu za a yi biki, mata su yi taro, kuma a taron babu namiji ko ɗaya, kuma babu namijin da zai shigo, kuma babu namijin da zai wuce, kuma babu namijin da zai gansu. Zai yiwu? Su ma ba za su yi ba. In suka ga taron ma ba mazan da za su zo, shikenan su ma ba za su bi taron ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, in ma sai ya zama su ne zalla, ai akwai wayoyi za su yi recording, ko ba za su yi recording ba, za su kuma tuturawa mata. To me amfani shi kenan? Kaga dai an shiga dai cikin haramcin da ake gudu. To shi yasa kawai barin shi yafi. Na'am. Eh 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 eh, shi ma yana, shi ma shi irga gani gashi nan. Ai ayoyin suna da yawa. Wa ma allamnahu shi'ra, sai aka ce mene? Wa ma yanbaghi lahu wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. To kaga akwai ayoyi da yawa da suke magana akan haka. To amma mutum sai ya shafe mu idan shi toka, sai ya zo ya tara mutane yana gaya musu cewa waƙa halal ne. Na'am. Eh. Afa may yunashau fil hilya wa fil khisami mutu, ana magana akan mata ne ai. Eh to ai wannan an sake shi mutlaqan ne, amma akwai ayoyin da suka yi taqayidi ai. Ai ana magana ne ma akan kwalliya asalatan. To kuma kwalliya ai an faɗa mana ai. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna wa aba'ihinna wa aba'i, ba gashi Allah subhanahu wa ta'ala lissafo ba. To in ka kawo wancan ayan su kuma wani ayoyin ya zaka yi da su? Kaga abu ne wanda yake a fili. Allah ka tsare mu. Wa alaikum salam.
Malam, kamar wajen wasa da wani zai zo ma ko kafa baya ga ɗan kunne haka.
Eh.
Akwai wanda za a ga shi kuma kana zaune aka ya kama ke misali.
Eh. A wannan kuma ai kaga an wuce gona da iri ai. Yawa, abin da ake so shine ai sama sama sesa sesa. Kuma akwai wanda ma shi baya son wasa. Kun san akwai wanda shi ba a mai wasa. Ana samu ko? To in kaga baya son wasa shikenan. Kai ma da ka hango shi kawai sai ka sha mur. Ka kai ma ka hada gira kawai a ci gaba a haka. Amma dai abin da ake so shine zama ana wato raha. Wannan shine abin da shari'a ta gani. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Za su eh. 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 Eh, to kaga wannan ai shi ma yayi raha ne ai ko? Shine dama babun da muke magana ai. An zo taro sai kace to manya su ware, yara su ware. Kaga kowa zai ga zai tsaye ƙoƙari ya san waye manya waye yara. Sai aka tambaye shi sai ya ce masu mata biyu su ne manya, masu mata ɗaya su ne yara. Amma dai wannan dai anya gaskiya ne kuwa? Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.